Da Iraq da Libya da Afghanistan, sakamakon taɓargaza da katobara da zaluncin da Turai take yi a wurinsu, sai su ƙi su yadda su shiga ciki. Sai gashi yanzu ya zama musu dole su karɓi Ukrainiyawa a cikin Poland. Ɗaya kenan. Na biyu, wai sai ya zama cewa sunansu yanzu ya canza, nomenclature ɗinsu ya canza. Syrians da Afghanis da Libyans da Iraqis da Palestinians da sauransu, su ana ce musu ne immigrants, 'yan gudun hijira. Amma su kuwa wayannan 'yan Ukraine sai ana ce musu refugees, masu neman mafaka. Daga nan wariyar ta fara, mutanen duniya idanunsu suka fara budewa. Ya wayannan sunansu immigrants, wayannan kuna ce musu refugees? Me yasa ba ku ce musu immigrants? Kuna ji na sosai? Ba kwa ji. Kuna ji? Kun san wannan? Sai ya zama categorization ya canza. Na farko ya zama wajibi ga Poland ta yanzu haka da nake magana, akalla mutum miliyan 2 ba Ukraine yana cikin Poland. Kuma wannan ya haifar musu da matsaloli, zai ci gaba da haifar musu da matsaloli kuma masu yawa. Sun zama overwhelmed. Sannan sai suna kiransu refugees. Sannan sai ya zama baƙi da suke karatu a Ukraine ko suke aiki a Ukraine, waɗanda suke ba Ukrainiyawa ba, ba Turawa ba, bayan sun yi wurin awa 30 suna tafiya da kafa, in suka je boda za su shiga Poland sai a hana su, sai ba za a ba su visa ba in su Africans ne ko Arabs ko Asians. Sai ta bayyana kiri-kiri akan cewa waɗannan mutanen 'yan wariyar launin da gaske ne abin da Putin yake faɗi. Kun gane ni? Sai wannan ya yi tasiri a jaridu. Akwai Peter Dobbie, Peter Dobbie. Peter Dobbie yanzu yana presenter ne a Al Jazeera, amma ya taho ne daga BBC. Dama kuma duka policy da ka'idojin Al Jazeera nuska ne na policy da ka'idojin BBC. In kana kallon Al Jazeera, kaka ɗauka cewa kana karan Larabawa ne, kana kallon menene, wani version ne na BBC. To Peter Dobbie asalin shi yana BBC ne. A bakin Peter Dobbie na fara samun labarin rasuwar Yar'Adua. Ittifakan ranar na kunna TV zan ji news, na kunna BBC zan ji news. Sai ya zama first item da Peter Dobbie ya buɗe news ɗin da shi shine rasuwar Yar'Adua. Gashi sai aka sa hoton Yar'Adua dan yana da farar babbar rigar shi nan da jar kube. Sai ba da labarin ya mutu a Saudiya. Sai Peter Dobbie, bari ku ji abin da Peter Dobbie ya ce dangane da Ukrainiyawa don ku gane. Kuna bin al'amuran duniya? Ko sai na kiyama? Na kiyama kuke bi? Duka biyu kuna bi? Ya kamata a ce network ya yi cooperating. Ba wai ba zan iya gaya muku ba, yawanci irin wannan yan na zo nakan so ne ya zama cewa nasi na gaya muku. Ya kamata ya buɗe. Peter Dobbie yana ce musu, yana cewa wa'annan ba su yi kama da Larabawa ba, Turawa ne masu shuɗayen idanu, masu suma mai kalan zinari. Ko ba lura ba? Kuma ba Peter Dobbie ba ne kawai ya shiga cikin wannan ruɗin na wariyar launin fata. Har zuwa lokacin da zai buɗe bari in ci gaba, amma ya ƙi ya buɗe. Muhimmi shine saƙon da yake ciki din. Banda Peter Dobbie, da yawa daga cikin 'yan jarida sun fada cikin wannan, sun yi wannan abin nan ya sunan shi subul da bakan da ya sa mutanen duniya suka gane akan cewa yaƙin Ukraine da Rasha Ba yaƙin duniya ba ne. Shi ne darasin. Kun gane wannan? Ba yaƙin da ya kamata mutane su shiga ba ne. Su ruwa su tsaki, musamman su ɗauki ɓangaren wai Turai ko Amerika. Yaƙi ne na sa'ayin Turai domin ta tabbatar da dankara tsarinta wanda ta yi akan duniya, sannan kuma ba ta son barazana a wannan ƙoƙarin nata. Duk ƙasar da za su taso ta mata barazana, komin ƙarfinta, za ta yi ƙoƙari ya zama cewa ta rusa ta. To amma a Putin sun yi kuskure a Putin, kuma China na nan tana kallo, tana ɗaukan darussa masu yawa, musamman akan al'amarin Taiwan. Kun gane ni? Har yanzu bai buɗe ba. Bai da wannan muhimmanci din. Yanzu akwai wani abin da zan nuna muku akan wannan din, duka abu ɗaya ne. Good. Good. Wannan a cikin Fabrairu kenan, ƙarshen Fabrairu, sai America ta tafi kwamitin tsaro. BBC tana ce mashi kwamitin sulhu ko Security Council, kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Tana so kwamitin tsaro ya yi Allah wadai da shigan da Rasha ta yi mai Ukraine. To amma ita Rasha ai veto carrying member ce a cikin kwamitin tsaro din, saboda haka sai ta yi vetoing, ta kujera naki. To sai America ta ɗauki wannan ƙudurin karo na farko a cikin shekara 40, ta kai shi babban zaure na Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda wai duniya gaba ɗaya ta ce Rasha ba ta yi daidai ba. Kun gane? Wannan ya faru 2 ga watan Maris, 2 ga wannan watan na Maris. To America ta yi mamaki saboda ƙasashe biyar ba su kada ƙuri'a ba sam, sun ƙi kai su kada ƙuri'a. Ƙasashe 35 sun yi abstaining, sun janye, wanda ya baka ƙasashe 40. Kuma ya kamata ka ga ƙasashen. Ya kamata ka ga ƙasashen. Wayanda kwata-kwata ba su kaɗa ƙuri'a ba. Ina so in karanta muku, ko wani lokaci zai ɗauka zan karanta muku, saboda ban sani ba ko kuna bibiyan 2 ga wata, saboda ya zama sajjalale. Azerbaijan, Burkina Faso sun yi ƙoƙari, Cameroon, Eswatini, Ethiopia, Guinea, Guinea Bissau, Morocco, Togo, Turkmenistan, Uzbekistan, Venezuela. Ba su kada ƙuri'a ba sam, sun ƙi voting. Kun ji ni sosai? Wannan wani abu ne mai kyan gasken gaske. Kenan ya fi 40. Sannan banda wa'annan da ba a ga sun yi voting ba, hadin Namibia, Nicaragua, Pakistan, Senegal, South Africa, South Sudan, Sri Lanka, kaza kaza. Wayanda suka yi abstaining, suka tsame hannunsu, wanda shi ya babban blow ne ga America, su 35 ne: Algeria, Angola, Armenia, Bangladesh, Bolivia, Burundi, Central African Republic, China, Congo, Cuba, El Salvador, Equatorial Guinea, India, Iran, Iraq, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Laos, Madagascar, Mali, Mongolia, Mozambique, Namibia, Nicaragua. Wayannan da na karanta da su suna daga cikin wanda su sun tsame hannunsu ne, sabanin waɗancan da na karanta muku na farko wanda na ce su kwata-kwata ba su kada ƙuri'a ba. Wannan sun kada ƙuri'an tsame hannunsu, kun gane? Nicaragua, Namibia, Pakistan, Senegal, South Africa, South Sudan, Sri Lanka, Sudan, Tajikistan, Tanzania, Uganda, Vietnam, Zimbabwe. Wayanda suka yi voting against, suka ce ba mu yadda ba, su biyar ɗin nan akwai Rasha ita akan kanta, Belarus makwabciyar Rasha, North Korea, Korea ta Arewa, Eritrea da Syria. Kuna ji na? Abin takaici, Najeriya ta yi voting for, ta goyi bayan kudirin, ta goyi bayan America. Kila tursasawa ta sa gwamnatin PMB ta yaka wani ce inda PMB ne dole zai ba. Bai san me yasa nake daga farko lokacin da aka kai harin kafin wannan 2 ga wata din, Najeriya ba ta ce komai ba. Ta faɗa abu ɗaya: mun yi mamakin wannan harin da aka kai. Kun gane, ya yi kama da ba magana ba. Wato ba ta zargi Rasha ba. Wato ba mu tsammaci za a kai harin ba, ashe za a kai. Shikenan ta yi shiru. To sai 'yan Najeriya marasa wayau wanda suke ganin suna da shi suka yi ta zage-zage. Abinda Najeriya kawai ta yi shine ta ɓangaren Geoffrey Onyeama, ministan harkokin ƙasashen waje, shine su yi making arrangement na Najeriyawa da suke Ukraine da Rasha, musamman Ukraine, a kwaso su. To sai 'yan Najeriya suka yi ta zage-zage. Ban san me yasa wayannan zage-zagen suka yi tasiri ba. Asalin ra'ayin farkon shi da ra'ayin da ya fi dacewa. To akan asasin wannan zage-zagen da 'yan Najeriya ku kenan ko suka yi, sai ko dan ana siyasa ne, ban san me yasa ba, ko ana son ƙuri'a ne, amma da an tsaya akan ra'ayin farkon da ya fi. Kuna bi na? So in kana so kana iya zuwa ka dubi list din. To an sake India da China. Kun san an cewa babban zaure na Majalisar Ɗinkin Duniya, kowace ƙasa tana da ƙuri'a ɗaya ne kawai. So haka ce ƙasashe 40 ko kuma 40 da kaza ko 50 ba su goyi baya ba, sai kai tsammanin kamar wanda suka goyi bayan sun fi yawa, in ba kai la'akari da cewa kowace ƙasa ƙuri'a ɗaya take da shi ba. In ka haɗa China da India, su biyun adadin mutanensu sun kai biliyan 3, amma ƙuri'a biyu suke da a babban zaure. Kuna ji na sosai? Saboda haka da China da India da suka yi abstaining, yana nufin mutum biliyan 3, kusan rabin mutanen duniya ya yi abstaining, amma sai a ce mutum ƙuri'a biyu. Ka ƙara gyara zama, za ce ƙuri'a biyu. To da kuma duka sauran waɗanda su ma suka yi abstaining ko suka yi voting against ko suka yi ƙi ba su recording registering din vote. Kun gane na sosai? To shikenan sai ya zama America bata samu abin da take so ba. Sai aka sake yin wani zaman, aka sake yin wani vote din, sai ita the same India dai da China din da sauran ƙasashen suka ƙara ƙin ba da goyon baya. Yanzu kuma zai ce ina goyon bayan Modi. Yanzu na ce Modi bai san musulmi da Kirista. Shi da yake shi mutane irin wayannan su launi ɗaya ne suke kallo. Kun gane abin da nake yanzu yana goyon bayan Modi kenan. Abin da yake a waƙi shi muke faɗi. Sai suka ƙi. Me yasa? Kowa yana kallon maslaha shi. Najeriya ba ta kalli maslaha ta ba. Ta kalli maslahar ta in ka ce ta bi ra'ayin mutanen kasanta, amma ba shi ba ne daidai.
Ra'ayin mutanen ƙasanta ɗin ba shi ba ne daidai. India ba za ka iya sanya ta ta musanya abin da take samu daga Rasha ba na albarkatu. Haka ma China. Haka Syria wadda Rasha ta goya ma baya. Haka suka sauran ƙasashen gabaki ɗansu da kuma wanda suke adawa dama da America kamar Venezuela. Kuna bina? To sai Putin ya ƙi ƙaƙƙautawa na farko kenan, sannan na biyu ya ƙi gama yaƙin da sauri, ya ƙi gama aikin soja ɗin da sauri, har yau ana yi. To sai wannan ya dinga ruɓanya multiplying maturai da America matsalolinta na tattalin arziki da diplomasiya, ta yadda yake sun fahimta ƙarara yanzu akan cewa wannan aiki na musamman na soja wanda Putin ya fara a Rasha ya riga ya creating ɗin wani tectonic shift a geoeconomics da geopolitics na duniya. Don ina Hausa ne na ce na duniya, amma inda a Turanci na tsaya, geo ɗin shine duniya ɗin. An samu wata matsawa ta girgiza ta ƙasa wadda ta canza tsarin tattalin arziki da tsarin siyasar duniya, kuma wannan zai ci gaba zuwa shekaru masu yawa nan gaba. Rasha abin da ta yi shine ta ce yanzu na siƙe dangane da al'amarin Turai, ba ni ba Turai, kuma sai na gasa ma Turai aya a hannu. Ka manta da propaganda ɗin Biden, yana ta katobara ma, yana ta katobara a maganganun shi, dama ma abokin katobara ne. Ya ce Putin bai kamata ya ci gaba da zama shugaba ba. Sai Turawan suka ce, kai kana harzuka shi ne? Ai ba ka ce mashi kada ya tsaya kenan, ka ce a yi ta ƙarya kenan. Mu da muke so a yi nan da nan. Macron ya fito ya ce a mu diplomasiya muke so. Blinken ya ce ko ina foreign ministry din America, Amerikawan yan siyasa da wayanda suka san duniya suka fito suka ta ba haka yake nufi ba. Putin ya riga ya shirya ma wannan. Biden ya kira shugaban China, yana mashi barazana, wai in ka kuskura, na farko suka kirkiro karya wai Rasha ta roƙi makamai da kuɗi daga China. China ta ce wannan shine fake news. To shine Biden ya magana da shugaban China ta waya ta bidiyo awa 2, amma bai samu abin da yake so daga wurin China ba. China har yau ta ƙi ta ce hari Rasha ta kai, ta ƙi ta ce mamaya take yi, ta ƙi ta faɗa abin da Amerika take faɗi da Turai. Sannan ita Amerika da take cewa ba ta son ba za ta sai man Rasha ba, dama man da take saye daga Rasha ɗin bai kai kashi 8 zuwa kashi 10, bai wuce kashi 8 zuwa kashi 10 cikin 100 na man da ita Rasha ɗin take hakowa ba. Amma Turai fa maka ce maka rabi, kashi 50 cikin 100. Kun lura? To an yi ta ƙoƙari. Sannan mutane da yawa sai suka dinga gaya ma Zelensky din, rashin hankali ba kake yi, ba za ka yi faɗa da Rasha ba, kuma NATO ba za ta zo su taimake ka ba. Ya ce ku ba mu jiragen MiG-29 ƙirar Rasha, saboda sojojin mayakanmu sun nakalci MiG-29. Sai America ta ƙi ta shiga, sai ta ce Poland aika ma Zelensky. Sai Poland ta ce eh, duka MiG-29 ɗin da muke da su baki ɗaya mun ɗauka mun ba Zelensky kyauta, amma daga Poland za su tafi ne headquarter NATO tukunna ƙarƙashin kulawan America, a yi masu fenti, sai America ta aika su Ukraine. Kun gane abin da nake nufi?
Sai America ta ce, yaushe muka yi haka da ke Poland? Kowa yana nokewa. Saboda NATO sun ce in aka kai hari a ɗaya daga memban su, to an kai hari akan duka ne. Kuma Poland member NATO ce. Kuma sun tabbata akan cewa idan Poland ta kuskura ta harba makami zuwa Rasha ta hanyar Ukraine, to sai Putin ya amsa. In Putin ya amsa kuma, NATO gaba ɗaya ta shiga cikin yaƙin kenan. Kuma kare jini biri jini za a yi. Kuma Putin da gaske yake yi, sai dai a ruguza duniya ga baki da Putin ya shirya. Saboda makamin nukiliya abin da yake yi kenan. Kuma sun yanzu inda ba su tabbatar da ya shirya ba, yanzu sun tabbatar da ya shirya. Kun gane ni? Ku sa no fly zone. Ku hana shawagin jiragen Rasha a cikin Ukraine, in ji Zelensky. Suka ce a'a. A'a. Abinda no fly zone yake nufi shine a hana wasu jirage su yi shawagi a wata area, a wata ƙasa. Kuma wannan ya haɗa da kaɓo jirgin idan ya yi shawagin. Saboda haka idan muka sa no fly zone a Ukraine, Rasha ta taho da jirginta, yana nufin sai mun kaɓo shi kenan. Amma ka kaɓo shi kuma yana nufin kenan to Rasha, mun fara yaƙi da Rasha, kuma ba za mu yi wannan ba. Abin da fa suke nufi ba shine wai in jirgin Rasha ya zo sai sun kaɓo shi ba. Abin da suke so su ce wanda ba su ce ba shine matukan jirgin mu ya shiga wani no fly zone, Rasha sai ta kaɓo shi. Ba ku gane ni ba sosai yanzu? Dan siyasa, ka gane ni? Me nake ne? Okay, yanzu haka ne? Me na ce?
Suna nufin cewa idan jirgin su ya zo, ko da ba na yaƙi ba ne ko na yaƙi, Rasha za ta kaɓo shi.
Exactly. Amma sai suka ce a muna jin tsoron kada Rasha ta zo da jirgi ne mu harbo shi. Ai ba wani jirgin NATO da zai gitto wannan wurin da nashin Rasha ba za harbo shi ba. A yanda Putin dai ya suke yanzu kuma yake so sai ya turbuɗe hancin Amerika da Turai, kuma zai yi. Ya fara ma. Shi ne wannan tectonic shift da dai magana aka yi da zulum. Yanzu tsarin duniya ne ga baki ɗaya ya canza, ya rage ma kowa ya ɗauki sahun shi. Abin da nake cewa, nake so in ce kenan. Realignment, tectonic shift ɗin ya yi forcing in geopolitical da geoeconomic realignment ƙaharan akan dole. Najeriya, ya rage naku, ku zaɓen da kuke so ku bi. Turai dai yanzu zubowa take yi. Yanzu dama saboda wannan muguntar America din, ƙasashen duniya da yawa suna ta groups. Akwai Shanghai Cooperation Organization, SCO, wanda ya haɗa ƙasashen Asia ne da yawa, har da Iran yanzu sun shigar da ita a ciki. Yanzu duka wayannan ƙasashen wayanda suke ba Turawa ba suna ta haɗa kansu. Kaga Brazil za ta shiga cikin wannan. South Africa ta yi taka rawar gani sosai a al'amarin wannan yaƙin Ukraine da Russia din. Kila saboda tajriba ɗinsu da wariyar launin fata. Wanda ya kamata da a ce Najeriya ta fi South Africa yin wannan, saboda Najeriya tana daga cikin ƙasa, ita ce ma ƙasar ta taimaki South Africa ta fita daga cikin kanginta. Ba South Africa ba ma, Southern Africa gabaki ɗaya, lokacin Murtala da Obasanjo. Kun gane? To yanzu zamani na realignment, sabon yin sabon sahu, sabbin sahohi, ban san jam'in sahu ba, sabbin sahu-sahu. Sai ka zaɓi wanda kake so. In America ta ce maka international community, al'ummar duniya, abin da take nufi ita da Turai mabiyanta. America ta mai da Turai wawaye, Turai za ta fi shan wahala, amma kuma tana nan tana bin America saboda ƙarfin soja, ba don ƙarfin tattalin arziki ba, don ƙarfin siyasa ba. Kun lura da ni sosai? Ba don ƙarfin tattalin arziki ba, Ba don ƙarfin siyasa ba. To sai ya zama shugabannin duniya suna ta gaya ma shi Zelensky din akan cewa kana wauta ne kuma kana shirme. Ka ba Putin abin da yake so, yau yaƙin zai tsaya. To bayan ya sa civilians sun zama soja a rana ɗaya, bayan ya ɓarnatar da yawa daga ƙasar shi, bayan yanzu Putin ɗin ya riga kusan zaka ce ya kama Donbass ɗin, kuma ya tasan makaman Mariupol, da dama ya riga ya kama Crimea, yanzu yana so ya je Odessa da Kherson, sannan yana kai hari Lviv da ma Kiev ɗin, 'yan a Ukrainiyanci kake magana. Sai ta bayyana kamar abin da aka gani Putin ɗin daga baya suka fara ganewa haturan cewa so yake yi ya yanke wani yanki na Ukraine ɗin, ya sa karfen kafa a wurin, katangar ƙarfe a wurin, ya zama ya raba shi da Ukraine gabaki da ba wai ya kama Ukraine ko ya kashe Zelensky ko ya kafa gwamnati a Ukraine din ba. Kuma ya nuna ma ya flexing muscles ɗin shi yanzu, ya nuna ma Biden da Turai akan cewa da gaske yake yi akan zai iya yin yaƙin nukiliya in ta kama. Kuma sun girgiza sosai, sun fahimci saƙon nashi, kuma sun san takunkumansu ɗin ba ko da za su yi tasiri a kan Rasha, za su yi tasiri a kansu ma. Suna sanctioning ɗin Rasha, amma a lokaci guda ba su gane ba suna sanctioning kawukansu ne, amma sun fara ganewa yanzu. Sannan kuma kamar yadda na ce, kamar yadda na faɗi, yanzu an gansu a fili, ashe ana iya challenging ɗinsu, ashe za a iya fuskantar su. Yanzu ƙasashe da yawa sun gane wannan, musamman China, musamman ƙasashen Asia, India ita ma a nan wurin ta yi rawa gani a wannan ɓangaren, a wannan abu. To shine sai Biden ya fara neman, ya fara ya ruɗe, ya fara neman mafaka a wasu ƙasashe, domin Biden bai da farin jini. Wani abu ya sa shi bai da farin jini a Amerika. Ya yi farin jini a lokacin zaɓe, amma da ya zo gwamnati sai ya zama abubuwan da ya alkawari bai iya yin su. Tattalin arziki ya karu, amma wasu abubuwa bai iya, kamar bai iya kau da COVID ba, ko mace-mace daga COVID, ko ababen da suka yi kama da wannan, ko aikin yi da ire-iren haka. Sannan da gaske mutanen Amerika sun gaji da yaƙi, suna da fatigue na yaƙi, an lura. Gashi kuma za a yi midterm elections, kuma suna iya rasa House. Dama Senate seat ɗaya ne ko biyu suke da shi fiye da na Republicans, don ba su mai da hankali ba kuma za su rasa House ɗin ma, inda Nancy Pelosi take shugabanci. To saboda haka sai ta ƙoƙarin ya bi wasu ƙasashe a duniya domin ya iya musanya gurbataccen bakin man Rasha din, akalla a Turai. Saboda rashin kunya irin ta Amerikawa, sai suka tuntubi Maduro na Venezuela. Jiya fa, jiya Amerika ta ce Juan Guaido shine shugaban Venezuela, ba Maduro ba. Amma yau da suka sha wahala, nan da nan suka ruga wurin Maduro, yanzu muna son manka. Duk da yake ba mu yarda kai ne shugaban Venezuela ba rasmiyan har zuwa yau, har yanzu ba mu yarda kai ne shugaban Venezuela ba. Amma in kana so mu ɗauke maka wani rashin yardar, to ka haƙo mai, yanzu muna son mai. To shi kuma Maduro yana son kuɗi ko bai son kuɗi? Shi ke yana zaune akan rijiyar da tafi kowace yawa ta mai a duniya, amma kuma Amerika ta hana shi ya saida.
To yanzu manufarsu ta farko ita ce su samu man Venezuela. Na biyu kuma su raba shi da Rasha, wanda wannan shi zai fi ya fi kama da mafarki. Saboda abin da Rasha ta yi mashi a lokacin da Amerika ta juya mashi baya. Amma wa ya san ɗan adam in bai da lissafi, in ya zama kamar Najeriya. Kun gane wannan ɗaya? Wannan shi ma ku je ku yi bahasi a kan shi. Venezuela. Suka tuntuɓi OPEC da kuma OPEC Plus. OPEC ita ce ƙungiyar ƙasashe masu haƙo man fetur. OPEC Plus ita ce ƙasashe masu haƙo man fetur, wannan ƙungiyar da kuma wasu membobi masu haƙo man fetur amma ba sa cikin OPEC. To kuma su ɗin akwai Rasha a cikinsu. Kuma Rasha ita take haƙo ganga miliyan 7. Sai OPEC suka ce mu ba za mu shiga siyasa ba. OPEC ta ba su ansa girgiri, ta birge. Suka ce ba za mu shiga cikin siyasa ba, wannan yanayin na rashin gurbataccen bakin mai ba kasuwa ce ta haifar da shi ba. Kun gane ni? Kuna ji na ko ba kwa ji? Suka ce wannan yanayin ba mu muka kirkire shi ba, ba kasuwa ba ce ta kirkire shi. Saboda haka ba za a tilasta mu akan mu haƙo man fiye da yadda muke haƙowa a da ba. Yanda muke haƙowa haka za mu ci gaba. Sannan kuma ga yiwuwar ma gurbataccen man Iran zai iya shigowa kasuwa koyaushe daga yanzu idan aka farfado da yarjejeniyar JCPOA. Saboda haka me yasa za mu ƙara mai na muke haƙowa? To shi kenan sai Biden a ruɗewar shi dai sai ya fara bin ɗaiɗaikun ƙasashe, musamman ƙasashen Larabawa. Sai ya kira Saudiya. Sai Saudiya ba ta taɓa ɗaga wayar shi ba, balle ma ta yi magana da shi ko ta ba shi ansa. Abin mamaki. Kada mu faɗi wannan ko? Kada mu faɗi wannan saboda Saudiya sunanta Wahabiyya. Sai Saudiya ta ƙi ɗaga waya. Wayar Biden. Balle ta ba shi ansa. Sannan ta ƙi ta kira, ba ta returning call ɗin Biden ba. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so uku ba. Suka ce lokacin sharaɗinmu ma yanzu ya zo. Wasu suka ce suna sayan lokaci ne. MBS zai ce masu in kuna so mu yi muku abin da kuke so akan batun gurbataccen bakin mai, sai kun daina yin magana akan Jamal Khashoggi. Ba haka duniya ta siyasar duniya ba ku san ta ba? Sai kun tabbatar a rubuce akan cewa ni ne zan zama sarki na Saudiya. Kuna bi na ko ba ku bi na? Sai kun yi, sai kun yi, sai kun yi, sai kun yi, sai kun yi. Sai Biden ya ɗauki waya yana kiran Imarat, Al-Imarat Al-Arabiyyah Al-Muttahida, UAE, suka kisa ɗauki wayar shi, balle su yi magana da shi su ba shi ansa. Kai, Biden ya tozarta albarkacin yaƙin, albarkacin aikin soja na musamman na Rasha akan Ukraine, a cikin Ukraine. Kun gane? Wasu suna cewa wa'annan ƙasashen guda biyu da Saudiya da UAE, ɗaya daga cikin dalilan da ya sa suka yi haka shine sun fara yin karatun tanatsu dangane da take-taken Amerika. Cewa Amerika ita yanzu kawai in tana ɗasawa da kai sai kuwa kuka fara fada, to za ta ƙwace duka kadarorinka ne wanda suke na dala. Shi yasa abin mamaki ma wanda ya firgita mutane masu yawa a cikin duniya shine sanarwar da Saudi Arabia ta yi kwanan nan akan cewa za ta fara sai da fetur ɗinta ita ma a yuan maimakon a dola. Ita ma tana so ta yi de-dollarizing. Wa kenan? Saudiya za ta yi me? Kuna ji na sosai? Saudiya kwanan nan ta ce we want to de-dollarize. Yanzu mun yadda mu dinga yin cinikin gurbataccen bakin mai a yuan na China. Saboda maslahohinta. Kuna bi na sosai? Maslahohinta. Tana ganin duk da Amerika ta ga dama kawai sai ta ce ta ƙwace maka dukiya. Haka ba ta ƙwace dukiya Afghanistan kwanan nan fa. Ta raba ma mutanen Amerika. Kun gane? To.
To saboda haka kaman tunani, sabon tunani yana shigowa cikin Saudiya dangane da alaƙarta da Amerika. Kuna ji na? To shikenan, sai Biden a cikin tursasawarsu sai suka sa kamfanoni, suka sa takunkumi akan jiragen saman Rasha. Kun sani? To sai Rasha ta rama, sai ta ƙwace dukkan jiragen saman ƙasashen waje da suka zo da suke Rasha, sun kai 500 kuma. Kuma ba abin da suka isa su yi. Sannan kamfanonin mai da kamfanonin abinci da kamfanonin kasuwanci daban-daban daban-daban na ƙasashen Turai, da hada irin su Meta, su Facebook, kun lura, su Instagram, su TikTok, su wane ne, sai suka fara janyewa daga Rasha. Sai Rasha ta ce, kun janye, duk kamfanin da ya janye daga cikin Rasha mun ƙwace shi, mun maida shi ɗan ƙasa. Kamar Shell misali, in ta janye, to duka kadarorin Shell da suke cikin Rasha sun koma nawa? Na Rasha. Wa ya fi asara yanzu haka? Kenan Rasha ba za ta yi asara ba, kila ma ta ƙara arziki. Ya shirya musu sosai. Sannan Nord 2, wannan pipeline ɗin tsakanin Rasha zuwa Germany, wanda saura kaɗan a ƙaddamar da shi, sai wannan yanayin ya faru. Sai Biden ya matsa ma Rasha, ya matsa ma Germany, sai aka ɗaga ƙaddamarwar. Na farko sai Rasha ta ce wannan zai shafi dangantaka tsakaninmu da Germany kila har abada. Na biyu kuma Allah ya taimaki Germany, ba cewa ta yi ta soke ƙaddamarwa ba, ta jinkirta ne, saboda in ta soke za ta yi asara, saboda sai ta biya kuɗin pipe aikin da aka yi, don kuma zai kai akalla dala biliyan 10. Kuna ji? To bayan duka wannan jaula ɗin ne, saboda muku unpacking in brief na yanayin da ake ciki tsakanin Rasha da Ukraine, sai in ce maku duk bayan wa'annan ɗin gabaki duk da haka kuma sulhu shi ya fi. Saboda yaƙin nukiliya zai yiwu a wannan yanayin, don Putin ya shirya. Duk da yake Amerikawa sun fahimci hakan kuma sun firgita, kuma kila ba za su yarda a kai wannan yanayin ba, to amma dai zai yiwu. Shi yasa daga ƙarshe shi Zelensky ɗin, wanda yake dama na ce muku ɗan kama ne, bayan ya yi ta yi masu, bayan ya yi ta address ma ƙasashen Turai da Isra'ila da wane ne ta bidiyo, in yi jawabi sai a miƙe gaba ɗaya a yi ta mashi taɓi, amma iyakarta kenan. Kun gane? Sai a ce yau zai addressing parliament ɗin Britain daga can Ukraine, sai ya zo ya yi surutu, ya yi surutu, ya yi surutu, sai su tashi tsaye su ba shi standing ovation, amma ba za su yi mashi alkawarin komi ba. Gobe sai ya ce to yanzu ya addressing ɗin Congress na America, Pelosi ta miƙe ta ce ina jin alfahari da girmamawa ta ɗaukaka in gabatar muku da Zelensky. Sai duk su tashi ga baki ɗaya sai mace standing ovation, ya gama surutun shi ba za su yi mashi alkawarin komi ba. Sai ya addressing Knesset ta Isra'ila, su yi mashi standing ovation, in ya gama surutun shi ba za su yi mashi alkawarin komi ba. Yanzu duk ga baki ɗaya bayan an rusa mashi ƙasar shi, ya bi duk wa'annan mutanen, ya ga cewa da gaske suke ba za su shiga cin yaƙin shi ba. Yanzu ya zo ya ce eh, na yarda a tattauna akan zaman mu yan ba ruwanmu da rashin shigan mu NATO. Wannan bai yi kama da Yemen ba?
Ya yi sosai.
Duka abubuwan da labaran da na baku ma gaba ɗaya ba su ba ku haɗa su da Yemen ba? Kana yi, muna yi, kana ta sanarwa ko? Kamar yadda Yemen suke tsammanin cewa idan aka zo aka yi musu wani abu da Hezbollah da Iran da ina ne da ina ne. Kun gane na da duniya da wane ne wane ne.
Kila ma su ma sun gaya masu cewa kuka ja gudo rigima fa ba ruwan masu kyama, kila suna zamanin ba haka ba ne. Kun lura da ni sosai? To yanzu wai ya ce a zo a zauna a yi sulhu din. Shi kuma Putin ya ce ni ban canza ba. Dole ne Ukraine ta zama neutral. Dole ne Ukraine ta yi alkawari a rubuce akan cewa ba za su taɓa shiga cikin NATO ba. Dole Ukraine ta yadda akan cewa yanzu Crimea Rasha ce. Dole Ukraine ta yadda akan cewa yanzu Donbass Rasha ne. Kuma yana so ya tafi da Mariupol. Kun ji ni sosai? To daga nan wurin ku buɗe idanunku, na kawo muku har zuwa nan. Daga nan wurin yanzu ku buɗe idanunku, ku dinga kallon, ku dinga darastar yanayin da ake ciki din. Sannan ku dinga hukunci wanda ya dace. Wannan yaƙin kar ku karɓi propaganda ɗin Amerika da Turai. Yaƙi ne na aƙida, aƙidar Turai da aƙida waɗanda suke mu'arada da Turai. Kun gane ni? Zan takaita a nan. Na so in yi bahasi wanda na kan yi na Alkur'ani daga Saidul Haidari, amma zan bar shi sai wani lokaci insha Allah idan mun samu dama. Da fatan abin da na faɗi zuwa yanzu ya amfana. Kila akwai tambayoyi, kila babu, amma yanzu dai zan rufe. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Kaman Peter.